So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci. So barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon namu na yau. So yanzu dai zan muku barka da sallah, biske an jima da baya da na fito na muku magana biskan wani abu hidi kawai na baku bidiyo da music. Ok, barka ku da sallah abokanai na. Muna roƙon ku gafara gaba ɗayan ku insha Allah. So a yau na dawo ne da wani sabon foto. Insha Allah yanzu nan zan gwada muku yadda za ku haɗa shi a cikin telefon ɗinku. So da yawa suna cewa me yasa kawai muke riƙewa kawai ɓangaren gyaran hoto kawai. So kun san wani abu, kamar yanzu muna cikin wani zamani ne wanda ba za ka iya ɗaukar hoto da ɗaukar shi direct da yin partage ne cikin social media ba. Ko ba dan wani gyare-gyare ba za ka tsaya ka ga hoto wanda kamera ta yi, idan ka ga bai burge ka ba za ka iya ƙara mai da haske ka maida shi yadda kake so ne. Misali ka wannan hoton nawa, kun ga yanzu ga yadda aka ɗauke shi, sannan kuma ga yadda aka maida shi. Kenan kun ga ko ba yi wani dogon editing ba, an dai tsaya an gyara color. Kun gani. So kun san problem ɗin ma, wanda ke kallon kayan namu 94, non 96 ko in ce 93,4% wanda ke kallon kayan mu wanda ba su yi abone ba. Sannan 6,6 su ne suka yi abone masu kallon kayan mu. Kun gani kenan haka akwai problem. So ɗan uwana da abokaina, idan har kuna cikin wayannan mutane wanda ba su yi abone ba, wato subscribe kenan, so ku daure ku muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwa mu dinga kawo muku da biduka da sauri-sauri. Kenan zai ba mu alamun cewa abin da muke nan ga yi muku yana nan ga burge ku. Merci beaucoup. So da farko dai ni ne naku Muhammad Salif wanda kuka fi sani da Master Dida Edits Tawa. Insha Allah wani ma dai ɗan uwanku ne daga Niger. Insha Allah. So yanzu mu tai kawai direct mu fara aikin namu. So yanzu bayan kun shigo a cikin PicsArt za ku ɗauko wannan hoton, kuna ganin shi nan ga an sa AG Style kenan, za mu shafe shi sai mu ɗora farkon sunayen mu kenan. Idan za mu shafe shi ne za mu yi, kun ga nan da kote gashi nan kuna ganin tools ko in ce util, kun gani nan gashi nan an sa clone ko in ce clone na gashi. Ok, bayan yanzu kun shigo wannan wurin za ku danna wannan abun sai ku ɗauko da sai ku yi localizing wuri kamar haka. Ok, sannan wannan pencil idan kuna son za ku ƙara mai girma, kuna gani kenan yanzu kawai za ku dinga shafawa ne kamar haka, kuna gani kenan za ku shafe shi har zuwa ƙarshe kuwa, kuna gani. Ok, sannan kuma shafewa ta biyu, method ta biyu yadda za ku yi shi ma hallo za ku danna util. Ok, kun gani gashi an sa retire da yaren Faransai kenan. Sannan masu aiki da shi da yaren English za ku iske wannan wurin an sa remove. Ok, za mu danna shi kamar haka. Kenan yanzu idan muka shigo menene za mu yi? Yanzu wannan kawai letter ɗin su ne za mu dinga yi ma kamar haka kenan, muna sa su cikin wannan ja kenan, su ne ba ma so kenan, za mu yi retiran su ko in ce za mu yi remove ɗin su. Ok, na tunanin wannan hanya kamar ta fi sauƙi. Kuna gani su ne wannan kawai ba masu a cikin hoton namu ko. Kenan ba mu yi haka mene za mu yi? Kawai za mu danna wannan wurin inda aka sa retire idan masu aiki da shi ne da yaren Faransai. Sannan kuma masu aiki da English za su iske an sa remove, za su danna wannan wurin kenan, remove kenan. Ok, kun gani abin da ya saura. Hallo kenan za mu dinga shafa shi kamar haka, kuna gani. Bayan mun yi haka sai mu sa retire. Kun gani yanzu sun mai retire ɗin shi correctement kenan, correctly. Ok, za mu danna wannan wurin mu yi done. Ok, kenan bayan mun shigo nan menene za mu yi? Yanzu hoton idan quality ɗin shi ba original ba ne, za mu danna wannan util. Ok, sai mu danna nan inda aka sa dimension, kun gan shi nan. Ok, za mu sa mishi quality ɗin shi.
Kenan yanzu za mu mu diba mu gani combien ne yake so. Kun ga ya ce yana son 30 89. Ok, za mu shafe mu sa 30 89. Ok, sai mu yi dimension. Kun gani kamar haka kenan. Kenan yanzu za mu je mu ɗauko hoton namu wanda za mu dinga amfani da shi a wannan wurin. Ok, so hoton nawa shine wannan wanda nake so na ɗora a wannan wurin. So kamin na ɗora hoto na, zan yi muku wani bayani. Kun san gyaran hoto yana da wani abu. Yanzu kun ga wannan salon ɗin ja ne ko? Kenan ni nan ba dan na yi amfani da shi da ja ba. Kenan za ka yi lissafi ne ka yi tufafin da kake saye da su wani irin kala ne. Ka gane? Kenan za ka iya mai da wannan salon in ya koma irin kalar da kake so, ta yadda zai ba da abin ƙwarai idan aka kalli hoton naka za a gan shi style in ya haɗu. Kun gani nan ina sayar da tufafi farfaru ne, sannan kuma can background ɗin fari ne. Shi ma har na yi amfani da ita da ja, kun san couleur ja yana ba da abin gashi ƙwarai fuskan fari. Ok, kenan yanzu kai idan kana da wasu tufafi, ya ne za ka yi? Kenan kuna ganin nan ga su da koti, kuna ganin abubuwa su nan. Za mu danna effect wannan. Mai aiki da English zai iske shi effect. Ok, za mu ta yi wurin canji da couleur. Kuna gani ga sunan canji da couleur. Kenan yanzu nan za mu maida shi irin kalar da muke so. Yanzu za mu danna wannan gashi, sai mu yi localizing in kujera in ko in ce salon in. Ok, kamar haka kenan. Yanzu directly kuna gani ta kuma bula. Kenan idan muna son mu canza, za mu dinga ja kamar haka, kuna gani, mu da irin kalar da muke so, kuna gani. Kenan shine za ku lissafi ku gani tufafin da kuke saye da su dabar wani irin kala ne kamin ku fara ɗora hoton naku. Kenan yadda abun shi mai kallon da ka aika ma abokinka hoto zai ga hoton ya haɗu. Kuma hoton ko ya yi wani effect da yawa, kun sami abubuwa da yawa da yawa, wannan duk ba zai koyi idan an dai tsara style. Na san dukkanin ku gayu ne. Yanzu idan ka tai sayan tufafi za ka haɗa wanka, ai duk ka san irin abubuwan da za ka haɗawa domin da an ganka a san cewa wankan naka ya faɗu ya haɗu. To hakan ne. Yanzu ka haɗo wankan kenan, ko nan salon in shi ma ya kamata a ce shi ma ka haɗa shi yadda abun da an kalle shi za ga haka ne. Ok, insha Allah. Yanzu ni nan ina sayar da tufafi farfaru ne, sannan kuma fond d'écran ɗin shi ma fari ne, zan bar shi biskan ja. Ok, yanzu direct sai na je na ɗauko da hoto na. So hoton na riga na yanke shi. Na san da yawa daga cikin ku sun san yadda ake yankan hoto a cikin PicsArt, kuma wanda ba su sani ba, akwai application ne da dama wanda mun kai bayani da su kwanan baya wanda ake yankan hoto da su. Akwai Cut Mix da Eraser, da suna yankan hoto. Ok, yanzu nan mun ɗauko hoton namu. Yanzu mene ne za mu yi? Kun ga can bayan wanda muka shafe AG ne kenan, ni kuma MD kenan. MD sabai dirke zai tafi Master Dida, kuma zai tafi Muhammad Dida, duk kenan sunana ne. Ni yanzu MD zan sawa. Ok, kenan yanzu nan zan sawa M. Ok, yanzu ga yana M. So wannan text ɗin kun ga shine yayi kamar da text ɗin na shi wancan background ɗin da na shafe. Kuna ganin shi? Kuna gani? So text ɗin shi ma za ku same shi a cikin PicsArt. Misali idan kuka shigo, kun ga shi nan Premiere, za ku ta yi ku nemo text ɗin da kuke so wanda zai yi alamar daidai. Sannan kuma idan ba ku same shi nan gaba, za ku je cikin Google ku yi research in font de text ɗin. Kun ga wannan duka wanda na je na yi research ne a cikin Google. Kenan za ku nemo irin text wanda ya yi daidai da shi wannan. Kuma idan ba ku son irin wannan text, za ku yi amfani da text ɗin da kuke so. Ok, mu yanzu nan za mu yi amfani da irin shi. Kenan za mu mai da shi couleur rouge kuma wanci na. Yanzu zan yi localization in wannan salon ya bani kalar shi daidai. Ok, yanzu nan na sa MD, sai na yi copyn ta ya koma 2 kenan ko. To yanzu wannan ita M zan maida ta 2 kenan, abun zai ba da MD, ça veut dire que Master Dida ko kuma Muhammad Dida. Ok, yanzu zan kasu daidai nan. Yanzu zan maida ita D in ta koma baya ga foto na. Kenan nan zan danna wannan gurin. Ok, kun gani ya koma baya ga foton nawa. Ita ma wannan M in zan maida ta baya. Ok, yanzu sun ta yi côté, zan samu na maida su au milieu kamar haka kenan. Ok, kun ga hakan ya ba da MD. Kenan kai can za ka lissafi da sunanka, ya ne yake tashi kuma sannan ya ne yake ƙarewa. Idan za ka ɗauka farkon sunan naka na gaskiya da sunan nickname ɗinka, wato kenan kamar sunan da aka kiranka da shi. Yanzu ni na MD, kun ga na ce muku yana taya Master Dida, sannan kuma yana taya Muhammadu Dida, duk Sabali. Ok, yanzu na abin da ya mana saura nan ga ambur, wato shadow kenan. Can inda muka zauna ya kamata a ce an ga wani ambur wanda muka zauna biskan salon ɗin. Kenan za mu tayi mu nemo ambur ɗin. Duk abubuwan da na ajiye yi amfani da su a wannan wurin za na ajiye muku su a cikin ƙasa ga wannan bidiyo. Za ku iske link shi, ku je ku yi télécharger. Ok, yanzu za mu tafi mu nemo da ambur. Ok, ga yana ambur ɗin. Kenan yanzu nan za mu maida shi nan ga ƙasa gare mu. Wannan wurin za mu koma déplacer vers le bas. Ok, kun gani? Yanzu nan za mu rage mishi da opacity. Kun gani? Sannan sai mu yi copy ɗin shi. Mu yi copy ɗin shi. Sannan sai mu kashi nan wurin ƙafar mu wannan. Ok, sai ita ma shi ma ya koma baya. Kenan yanzu nan shi ma za mu rage mishi opacity ta yadda zai ta daidai da ambur ɗin na ainihi. Ok, shi ma har sai mu yi copy ɗin shi, sai mu maido shi kusan wannan ita ma ƙafar kamar haka kenan. Shi ma hallo sai ya koma ƙasa ga ƙafar. Ok, kun ga kenan yanzu hoton namu ya kammalu. Sannan can idan kana da wani logo ɗinka, za ka taya ka yi ajouter logo ɗinka wanda kake amfani da shi biskan harkokin naka. Yanzu mu za mu ɗora wannan logo namu saboda shi ne logo ɗinmu wanda muke amfani da shi a wannan lokaci. Ok, ga nan. So fari ne kenan yanzu shi ma za mu taya mu mishi, mu sa mishi effect so ya koma baƙi. Ok, kenan yadda zai fito da kyau. Ok, kun ga hoton namu kenan ya kammalu. Ok, yanzu sai mu danna done wannan gurin. Ok, kenan bayan mun danna done, kun ga nan ga abun enregistrer nan, gashi na wannan wurin. Kawai za ku danna shi kawai sai ku yi enregistrer et c'est tout. Ok, merci beaucoup. Na gode abokanai na. So a daure dai a yi abu ne, sannan a yi partage zuwa ga sauran abokanai. Merci beaucoup.